Shin kun san wane ne shi ɗin? Mutum ne wanda ya addabi wannan yankin gaba ɗaya. Iya takun tafiyarsa kaɗai suka ji ya isa ya sa su firgita, su razana. Idan har yana buƙatar fili a wannan yanki, yakan ɗauke ma ne wanda ka fi so a cikin rayuwarka. Sunan shi Mai Malfa.
Baba Kare.
Kai, mai gida ce a san shi. Gashi mai gida. Tukuna.
Zuci zubar ihe mast mast mast, zuci zubar ihe mast. To ya gani ne yanzu? Maza miƙe tsohon maza.
Duk irin wulaƙancin da za ka ba zai kai wanda yaro na zai maka shi ba.
Oga bai bugu ba ne.
Buɗe idonka.
Waye zai ƙwace ka? Wai kai ma wannan tsohon? Na ganka gaba ɗaya da ƙyamushe. Shin albashin da yaron naka yake samu baya isan ka ne ya ci da kai? Da ya yarda ya haɗa hannu da ni, da ba kasance a irin wannan yanayin ba.
Ko ya isa ko kada ya isa, wannan ba hurumin ka ba ne. Ubangiji zai hukunta ka ne akan zaluncin da kake yi ta yadda ba lallai ka iya ɗaga hannunka ba.
Bari
Wayyo Allah.
Ka ji ɗan daƙiƙiya. Wani ne zai mawazi. Kamar ni, kamar ni, ni ne zai mawazi.
Kai, da kusa.
Lallai tsoho, baka san waye ni ba. Saboda kai tsoho ne, ba zan iya gwada jarumta ta akan ka ba. Amma bari yaron ka ya zo, sai na yi mai rugu-rugu. Za mu gani. Bari yaron naka ya zo, na fara gamawa da shi tukunna.
Sai dan ka can ka gani.
Maza ƙaraso, maza ƙaraso, ƙaraso mana! Da alamu ya nuna cewar ka gaji sosai. To mana ba. Daga ina ma ka taho? Lallai ka yi mugun nisa sosai. Ta kan wannan kyamashashen tsohon ne kake wani fusata kana wani. To ya zaka da ni?
Baba!
Sai na gama da kai, zan haɗa da wannan kyamashashen tsohon. Kai. Ku fitar da shi. Ba na so ya ga jinin wannan yaron a gabansa, saboda hakan ba abin kirki ba ne. Yawa, ya tokare, ci uban shi, maza ka soka mai gwarnan. Kai, alkwanda ce ka cinye shi, ya ka cinye mashi. Uban baban, kai ga ciwon yi mana, kutume da siyasa matsala, kai kowa je, ku je mai ku biyu, ku san mana, ku shaƙe shi.
Ya! Ha!